Daɗi, na yi farin ciki da wannan taro da na gani min aqalimin shatta da aka taru saboda a nuna wa Allah an gode da Annabi Muhammad. To ni har na rasa ma ina zan bi, wato sai da zan kama ko shugaban zan kama. Gani kuma minti na ba zai huce 8 ba ina ji duka duka. Amma mu kowa ya san mu babbar alƙiblar mu da aƙidar mu shine manzon Allah. Kai abinda shau ya ce fa ba'isu Ibrahimu li shauqi wahidun falastu usannihi walam aku ajma'u bainahu wa bain ghairi. Fahu Mustafa khairul khalaiq ahmadun bihi qutuhi indahu alqalbu yakhsha'u. Ni wanda ya taso ni ya turo ni ya ce in yi soyayyan nan in ji shehu, to mutum ɗaya ne, ɗaya ne tal, ban taɓa mai na biyu ba, ban kuma taɓa haɗa shi da waninsa ba. In baka gane kowaye ba shine Annabi Muhammadu. Fahu Mustafa khairul khalaiq ahmadun bihi qutu ruhi, da sansa ne ruhi na yake samu ya ci abinci. Indahu qalbu yakhsha'u iman kankan da kai ma ni dan annabi nake. Fa iksiru hazal abdu hubbu Muhammadin. San da wannan bawon yake wa annabi shi yasa wa kanziya an usni alaihi salam. Taskata kawai wa annabi yabo. Wa zalika jeshi sai ya zama mun rundunata. Wa hawa dir'i ya zama mun sarkina. Wa mikfari ya zama mun kwalkwalina. Wa in masani ta'in ajidhu dawa'a. In ban da lafiya ma to da annabi nake warkewa. Wa zaɗa a tini fa da kaga nabu nabu ne dan Annabi Muhammad. Mu tafa wa Shehu Ibrahim bala. Ni fa da kaga nabi nabu ne dan manzo Allah. Wa zaɗa a tini tahari wa saumi wa hijjati wa fihi salati, sallan ma cikin sa nake yi. Min hunal tarwa wa qad tamma fatihi wa iftiqari faqati walan atma an min ghairi da'a. In ji Shehu Ibrahim. Yace hadani ilahu alamin ilahuna qad awsalani al-maula al-baraya ilahuna. Shehu yace fu'adiyan marhunun, na bana jingina zuciyata na karɓi sam. La ilaha illallah. Kai ka taɓa jin wannan siddabarin? Ni kullum abin da nake kiran mawaƙa kan ku kauce ku bi magabata ku sanya ake siddabarin waƙa. In ka ce kai za ka taɓa baka san hanya ba wallahi. Kai ka taɓa tuno ka ce ka ajiye zuciyarka jingina ka karɓi. Eh, wai ka ba da zuciyarka jingina ka karɓa, ka taɓa tunowa a baitin ka ya zo? Shi sa na ce shi siddabarin waƙa. Ko jiya na faɗa na ce mawaƙi ya fi kowa saurin zuwa, amma in ka bi hanya. Ga Ka'abu ɗan Zuhairu, ga fa sai na Abubakar da sai na Abubakar da Ka'abu wa ya fi cancanta da bargo? Ku ga ya kai Ka'abu ya tafi da bargon ya basu. Baiti shida daga wanted, he is wanted har lokacin da ya zo gaban Annabi. Ya kunna fuskar Annabi ya ce a zo da shi ko ba kai. Ya zo ya ajiye baiti shida ya tafi da bargo. Su Abubakar suna kallo. Na ce ta in ni ne su Abubakar, wallahi al'azimu ba zai tafi da bargon nan ba. Na rantse da Allah ba zai tafi da shi. Wallahi in ni ne su Abubakar, in na bar shi ya tafi da shi, Allah ya kona ni. Sai dai da abin da za a yi ko kuma mu raba. Suna ka yan uwa mu yi koyi da magabata, mu jiya suke yi. Ba da wasan shehu ba da ya zo cewa qultu wa inni mugraqun fi widadihi salamun ala man yakrabu dirfa wal qaswa. Wa hamtu sai na rinka ji anni kad masastu Muhammadin, kamar ina taɓa manzan Allah, wa anaqani jaharan, kamar ya rungume ni a fili, wa dabaliyal maswa, kai makomata ta yi daɗi. Wannan kai da ya zo wa da'i ya ce alaika salatullahi summa salamuhu ala ragmi amfi Bisalamu a bisa turmuza hanci na ma nake ban kwana ba a san raina ba. Wa alaika salatu Allah wa hal ba'da hada kulluhu sawfa yarji'u. Zan dawo ko manzon Allah da ya fita sai ce wa innal ladzi raddal kalima li ummihi. Hakika wannan wanda ya mayar da Annabi Musa ga mahaifiyarsa sai yarji'uni lil munhamina wa afrahu, zai mai da ni gurin annabi ne farin ciki. Sai Makka, sai aka hau jirgi, ana cikin tafiya sai injin jirgi ya fara karkar karkar kar, ba kuma airport a kusa sai ta Madina. Sai aka sauka Madina, sai da ya ce assalamu alaikum, na dawo.
Allah saka da alheri.
Ni kullum abin da nake kiran ku, wallahi in ka san su dabarin yabo, na rantse da Allah, ka bi waɗanda suka san kimiyyar san annabi. Wato kawai kana hukunta kawai kuma aiki kake. To ai annabi akwai wani sarkin ba shi ba. Koman Allah ya bar wa manzan Allah. Ko har Allah ma fa ya bar man. Shi sa shi wace lakallahu Allah naku ya manzan, lakallahu Allah naka ya annabi Muhammad, ranka ya daɗe, Allah ma naku ne. Imana ka taba jin annabi ya ce ai kaza, Allah ya ce a'a yadda kake so na ba. Wuta in a ran kiyama fa biro za a bashi da takarda da list ɗin yan wuta, soke wanda duk wanda ka soke ya soke. A ɗauko kwantena yan wuta ce kai wannan ina, a ce wata ci kai sauke su buɗe kai kawai tafiyarsa. Dan annabi mu tafa wa annabi Muhammad. Kai wannan shine babanmu, wannan shine mai gidanmu. Yaya zuciyarka take bugawa a kansa? Ya kake ji? Da gaske kake ko da wasa? Ina gaya muku wani sahabi yana gadin annabi, baccin annabi Muhammadu, bacci wani ya lallaba ya zuba mai kibiya a baya, ko sai dai haka ya karɓa ya cire ya tsuguna ya aji, kada annabi ya tashi. Baccin manzan Allah ma rai ake ajiye wai. Ka ƙara himma, ba kai ne Ummu Umara ba, ka ƙara himma. So uku aka zuba mai, ai wanda ne ce wayo Allah dan maboy ka, ko ba ga ne ya ƙara zuba mai kibiyo, ya ƙara karɓa haka ya zare aka tsuguna.
ya zare,
Ba wurgarwa ba ba dan ka annabi ya tashi daga bacci. Me muke yi? Wallahi annabi in kana kallon hakika ka san annabi ya huce nan. Wanda aka ce maka daga Allah sai shi ya isko. Sharaɗin musulunci guda biyar ne. La ilaha illallah to ba kai ba, Muhammadun Rasulullahi to ɗaya ke ko ba ga wani? La ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi to ɗaya. In ka ce la ilaha illallah ba ta cika ba, sai ka ce me? To la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wanda ya isa a haɗa sunansa da Allah ya kake tunaninsa? Wanda shi annabin annabawa, yan ba an ce annabin annabawa, a'a su ma ba annabawan annabi Muhammadu annabin su ne. Ko ka gane ko ba ka gane? Sai kowa ya yarda da annabi sannan za shi. Ka gansu suna ta mun surutu. To assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sai in ji kamar za a wurgo tsawa. Ko? Kai ka taɓa jin bawan da sarkinsa ne yake koyar da za a yi mai ladabi? Bawa ne, amma sarkin ne mai koyar da yadda za a yi mai ladabi. Masu kiranka ta bayan katanga in ji Allah aksarhum la mahaukata ne. Duk wanda ya zo zai kira ka da zai yi haƙuri ya bari ka fito da ya fiye mai alheri. Ko ba ka ba ne? Shi sa shi ce jibintu an kada bi hubbil hashimi, ta san annabi. Wazidtani bima khusa ya khairal anami mahasina fasakkatani zakal jamalu. Wannan jamalu wata ran sai dai ta sa ni in yi kawai. Wa rubbama adala lisani fihi bil madhi wazina. Wani lokacin kuma sai in rinka auna yabo ina ajiye shi. Fa hubbiba zatul Mustafa wa sifatuhu. Fa hubbiba zatul Mustafa, sai aka soyar da ni zatin annabi Muhammad. In za ka yabi annabi kakka yabe shi a matsayinka na bahaushe, shi bahaushe. Annabi ba bahaushe ba ne.
Ba abin da Bahaushe ya sani banda so da ƙauna, in kauce nan bai san komai ba. A Larabci akwai matakin so da kalmarsa guda 12. 12. Bara mu ɗaura bi: hubbu, wuddu, shauku, shagafu, tatayimu, fana'u. Akwai wannan a Hausa? Wai sai Bahaushe ya ce kuma wai ka yabi annabi. Kai ba kana yabansa da Larabci. Sai Bahaushe zai ji kai ka ji shi. Saboda a Bahaushe ma ba a san wani abu fana'u ba, babu shi. Akwai fana'u? To kuma soyayya ce, ko Laila bai so, Majanunu Laila bai sauke abun ba, ka gani? Ai kana so ka ga mazharin soyayya, Majanunu Laila ko? To sai shi ce fa kullum wa Laila huwa daha bala'i.
La ilaha illallah. Subhanallah. Subhanallah.
Zamzamiya, kaukabiya, bad'atul muhammadiyya, izamul muhammadiyya, Sayyida Fatima kaɗan ɗabiya ‘yar Annabi Muhammadu. Kai da kajin babanta kasan ya isa, ana ɗaɗa, amma ɗan kasan bai kai ɗan Annabi Muhammadu ba. Duk ɗaɗa ne, amma kasan bai kai ɗan Annabi Muhammadu ba. Ya kama ta ya tsaya gaban sa ya ce man Arafa ha fa an Arafa ha, wa man lam ya'rifa fa hiya Fatimatu bintu Muhammadin Rasulullah. Yace hiya bad'atun minni tsokata, ya ce hiya kalbi zuciyata, bal hiya ruhi allati bai kai. Daga ina ka fara lissafin ruhin annabi? Akwai wani abu da ya kai ruhin annabi tsarki? Akwai wani abu da ya kai ruhin annabi mukami? Na ce sama ta tsaya cak, in baka gane ba ruhin annabi ne ya riƙe ta. Ka ci albarka sai da Fatimatu Zahra. Na rantse da Allah, Allah bai taɓa halitta bayan annabi kamar sayyida ba. Ka ka juya baya, in ka bar Fatiman ina zaka ga yan sunan wajen wanda zaka je, wanda ake tsayar da sallah ta annabi da sahabbai don wasan ɗanta. Nan sallah, nan wasa. Aka tsaye da sallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nan sallah, nan wasa. Aka tsaye da sallah saboda wasa, sallar ta annabi da sahabbai saboda wasan ɗan yaro. Shi kansa wannan yaron kasan ya isa, in bai isa ba da Allah zai ce a ture shi a ci gaba da sallar. Ka fi annabi sanin me za a bi Allah? A sujjada yake a gane. Allah ya ce tsaya ya gama wasan, shi na fi so. Ya tsaya.
La ilaha illallah.
Shi sa yake cewa mallahu ummun ka ummi Fadima aw ka abu fi jami'i saqalaini, mallahu jaddun ka jaddi Mustafa.
Illallah. Eh mana. Muna jin daɗi. Allah ya saka ma da alheri.
Ya ishe mu haka, Allah ya bar mu da annabi, kada mu wasa, mu yi ƙoƙari. Wala hanyar nan taku ta yabo hanya ce mai kyau, amma girman alherin girman haɗari, ku bi a hankali. Kakka je kana yanko wasu surkullanka, kai kana nan kana yabo, kana can kuma Allah ya haɗu da kai. In za ka yi abu ka nemi ya ake a yi shi. Ga su Alburda nan, ga su Hamziya nan, ga su Ishiriniya nan, ga su Diwani nan, ko ba haka bane? Ka zo a koya maka, a ce maka fasara ya shukkul hujba duna musahibin wala khatimin illa tasanna. Jibrilun ma ya juno ƙara saba da na ya kusanta fatadalla ya ƙara kusanta ta ƙasar alhazin kan jabaruto fa yalaka min mar'an hunaka wa masba'in hawahu habibullahi wa rusulu ma'utu wa aina duwan munsa Ana kalimuhu.
La ilaha Baya nan. Sanan.
ترى منظرا هام الفؤاد بحبه.
Allah ya saka ma da alheri.
فيسليك الليلى وميلى وتندمي وهند ودعد أو سليمة زينب وفاطمة أو سلمى أو أسماء ومريم وقل لملوك الأرض نامت عيونهم هذا كملك yawan masu mulkin duniya kace sun yi bacci, wannan mulkin namu na soyayya ba a siyansa da dukiya. Nahnu mulukul hubbi. Duk masoyin annabi sarki sarki. Wofin zuciya ba a sa mata san annabi. Ka ƙara himma, amma fa ba kana san annabi ba, so ake ka fifita san annabi sama da komai. Shine saukar wajibin. Dan Umar ma bai huce ba sai da ya zo gun. Assalamu alaikum wa rahmatullah.